Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanku da zuwa Cyber Exploit na Hausa. A bidiyon da ya gabata mun tattauna game da ire-iren monitor wanda ya ƙunshi iri biyu. Mun ce na farko akwai wanda ake cewa da cathode ray tube ko kuma a kira shi da CRT, sannan na biyu shi ake kira da liquid crystal display ko kuma mu ce LCD. So a wannan bidiyo insha Allahu za mu duba ire-iren keyboard wanda a turance ana iya cewa types of keyboard. So sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin sanin ire-iren keyboard. Ire-iren keyboard. Da farko akwai abin da ake cewa standard keyboard, shine wannan na hannun hagu kamar yadda kuke ganin shi a nan, wannan kenan shi ake cewa da standard keyboard. Standard keyboard, keyboard ne wanda ya ƙunshi abin da ake cewa function keys wanda suke daga F1 zuwa F12. Su ne wa'innan wanda muke ganin su a sama, su ake kira da function keys. So standard keyboard ya ƙunshi F1 zuwa F12, ma'ana function key number 1 zuwa function key number 12. So wannan shine standard keyboard wanda an fi amfani da shi a kusan ko'ina da ko'ina, kuma shine ainihin keyboard wanda in aka ce keyboard shi ake nufi. Sannan na biyu shi ake kira da enhanced keyboard, shine kamar yadda kuke ganin shi a fannin hannun dama a nan, enhanced keyboard. Shi kuma yana da function keys wanda sun fara daga F1 zuwa F10. F1, that's function key number 1 zuwa F10, ma'ana zuwa function key number 10. Kamar yadda muka ce a na standard keyboard mun ce ya ƙunshi F1 zuwa F12. So wannan shine bambancin tsakanin standard keyboard da kuma enhanced keyboard. So wannan su ne iri biyu ko in ce ire-iren keyboard da muke da su a kwamfuta. So don haka yanzu za mu duba mu ga waƴansu sashoshin jikin keyboard. So sai ku biyo mu. Sections of the keyboard, ma'ana fannonin keyboard. So da farko akwai abin da ake cewa function keys wanda sun ƙunshi F1 zuwa F12. Su ne kamar wanda muka nuna a hotonmu na baya, wanda mun ce za ku gansu a saman keyboard, su ne a layin farko na sama. Za ku ga an rubuta F1, in standard ne za ku ga ya kai zuwa F12, F1, F2, F3 zuwa har F12. So wannan su ake kira da function keys. Za mu zo mu tattauna mu ga menene amfanin waƴannan function keys wanda ana amfani da su suma domin aiwatar da wani abu. So na biyu, wani fanni na biyu game da keyboard shi ake kira da special keys. Special keys sun ƙunshi irin su question mark, exclamation mark, comma, inverted commas, semicolon, colon da sauransu. Wannan su ake kira da special keys. Ana amfani da su ne wajen shigar da bayanai, misali wanda suka danganci su waƙafi da sauransu. So su ake kira da special keys. Sannan na uku su ake kira da alphabetic keys. Alphabetic keys su ne wanda suka ƙunshi A, B, C har zuwa Z. So su ake kira da alphabetic keys, wanda su za ku gan sun fara a keyboard ɗinmu daga Q, W, E, R, T, Y, U, I, O, P zuwa ƙasa. So su ake kira da alphabetic keys. Sannan na huɗu su ake kira da numeric keys. Numeric keys ana samun su ne a fannin hannun dama wanda sun ƙunshi 0, 1, 2 har zuwa 9, su ake kira da numeric keys. Sannan na biyar shi ake kira da directional or arrow keys. Wannan su kuma za ku gan su kamar haka. Za ku gan su a fannin hannun dama, hagu ga numerical key, za ku gan su arrow ne sun yi haka, ɗaya ya kalla a hagu, ɗaya ya kalla sama, ɗaya ya kalla dama, sannan kuma ɗaya ya kalla ƙasa. Wannan su ake kira da directional keys ko kuma mu ce arrow keys. Sannan na ƙarshe wanda su ake kira da Control keys, wanda su kuma suna da amfani, wanda ya ƙunshi su tab key, control, za ku gan shi CTR a jikin kwamfutan ku. Za ku gan shi an yi haka CTR, wanda duk su ma suna da amfanin su. Sannan akwai abin da ake cewa FN, ma'ana function key kenan, wanda wancan F1 zuwa F12 ba sa amfani sai ka danna wannan function key ɗin. So sun kuma haɗa da abin da ake cewa shift key. Shift key. Shift key shi ma yana nan guda biyu ne a jikin keyboard, akwai na fannin hannun hagu, akwai fannin hannun dama. Sannan daga ƙarshe akwai abin da ake cewa alternative key ko kuma mu ce alt key, wanda shi ma akwai shi a fannin hannun hagu da kuma fannin hannun dama. So control key shi ma akwai shi a fannin hannun hagu da fannin dama. So wannan su ake kira da control keys, a wani wajen kuma a kira su da command keys. So wayannan su ne fannonin keyboard kamar yadda kuke gani a jikin keyboard ɗin nan. Yanzu zan ɗan yi ƙoƙari in nuna mana inda duka wayannan fannonin suke. Kamar nan a jikin keyboard ɗin su ake cewa the numerical keys ko mu ce numeric keys. Sannan ga function keys kuma su ne a sama. Sannan kuma ga alphabetic keys su ne a nan wajen. Sannan wayannan su shift, control da alt da tab su ake kira da control keys. Ok, za ku gansu duk ga su nan, da enter key da backspace, duk su ake kira da control keys. Sannan special keys kuma yawanci akwai su a ɗan gefe a nan, waƴansu kuma a nan sama, za ku gansu, su ake kira da special keys. Sannan kuma arrow key ɗinmu, wannan keyboard ɗin yayi datti, bari in nuna mana a nan. Arrow keys ɗinmu su ne a nan, ga su nan, ga ɗaya ya kalla sama, ɗaya gefe, ɗaya gefe, sannan kuma ɗaya ya kalla ƙasa. Su ake kira da arrow keys. So da wannan ne za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Don Allah idan kai sabo ne zuwa channel ɗinmu, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe button, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel ɗin, ka yi liking bidiyo ɗin nan, sannan ka yi sharing ɗin shi ga ƴan uwanka da abokananka domin su ma su amfana. Idan akwai tambaya ko kuma mun yi wani kuskure ko kuma akwai wani ƙarin bayani da za a yi, za ku iya rubutawa a can comment section wanda yake a ƙasa. Da wannan ne za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.